Sanin kowa ne rigimar ADC na ci gaba da ɗaukar hankali, musamman mata shugabanci su, wadda ake samun ƙalubale tsakanin ɓangarorin David Mark da kuma Nafi'u Bala daga jihar Gombe. So a yau dai za mu iya cewa kotu ta yi hukunci, inda kuma ta ce wato wannan rigima da ake yi tsakanin Nafi'u da su David Mark, so rigima ce da ta shafi rikici na cikin gida, wanda dama mun san mutane na ta bayyanawa. So masana shari'a da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suna bayyana cewa a dama rigimar ya kamata kotu tabbatar da cewa rikici ne na cikin gida, cewa su je su sasanta kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a channel ɗinmu ta Siyasar Arewa. So idan yanzu kuka fara ziyartar mu, a danna subscribe, a danna like, a kuma sharing. So kuma muna tattaunawa da sharhi kan abin da ya shafi siyasar Afirka, siyasar jihar Kano da sauran muhimman abubuwa. A yau dai za a iya cewa babbar cakwakiyar da ke gaban kotu, wato na rigimar ADC da kuma wato ɓangaren David Mark, ɓangaren Nafi'u, wanda ya fito kai tsaye ke kalubalantar wato su Kwankwaso, Atiku da suka shigo jam'iyyar ADC. A cewarsa ma sun shigo jam'iyyar ne ta taga, ma'ana ba su shigo ta ta hanyar da ya dace ba. Kuma wato ma'ana a cewarsa sun shigo jam'iyyar ne wato ba ta hanyar da ya dace ba. Sai dai rigimar da ake yi, wanda har aka gabatar da National Convention, wanda su kuma ɓangaren wato David Mark suka yi zaɓe, suka jefa ƙuri'a, kuma aka tabbatar da cewa David Mark ya yi nasara a wannan convention da aka yi so na ranar 13 ga watan April. Sai dai a wannan rana ta 14 ga watan April, ita kuma kotu ta tabbatar da cewa wato kamar an kori dai karar da shi Nafi'u ya shigar, inda yake kalubalanta ɓangaren David Mark. A yanzu haka dai matsaya da tabbacin cewa wato David Mark shine halastaccen shugaban jam'iyyar ADC. Sannan kuma abinda ita kotun take nufi, wato yanzu su je su sasanta kansu kan wannan rigima ta shugabanci, ma'ana abu ne da ya shafi rikici na cikin gida. A taƙaice dai kenan, yanzu manufar wannan hukunci da kotu ta yi shine su Nafi'u wato dole ne su je su masu bi umarni wato na ita kanta jam'iyya, su sasanta a tsakaninsu kenan. So za mu iya cewa yanzu haka shi Nafi'u bai da wata makoma kenan, in dai ba ko zai ɗaukaka ƙara ba ko kuma wani abu akan challenging ɗin da yake yi, domin shi yana challenging ɗin cewa su ADC ma ba su da hurumin korarsa, domin bai yarda cewa David Mark a matsayin ciyaman yake na party ɗin ba. Yana ikirarin cewa shine wato ciyaman party mai zaman kansa kuma halastacce. To a yanzu dai wannan gwagwarmaya, ko kuma a ce halin da ake ciki kenan, da ita kotu ta tabbatar da cewa a wannan rigima ce ko kuma rikici ne na cikin gida, wato su je su sasanta kansu. So ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan shari'a da kuma matakin da ita kotu ta ɗauka dangane da wannan matsala ta ADC da ake ta kai ruwa rana a kai. So kada a manta a danna subscribe, a liking, a ajiye comment akan wannan bayani.